To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya kai mu baki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wa amma qawluhum bi anna ta'yin hadha al-adadi muhawalatun min salasati ruwatin, abin da ya gabata na faɗin su cewa ayyana wannan adadi na sunaye, ma'ana faɗar sardin sunayen a jere, wai muhawala ce ta marwaita guda uku, ba annabi ba ne ya faɗi sunayen. Fa za yufanniduhu ma yati. To wannan da'awa bayanin da zai zo nan gaba zai ƙaryata ta. Ga yadda yake. Na ɗaya, qauluhum anfusum naqlan an Ibn Taymiyyah fil Fatawa al-Kubra. Su da kansu sun faɗa kuma suka ce sun ciro wannan magana daga malaminsu Ibn Taymiyyah. Suka ce ya faɗi ta a Fatawal Kubra, juz'i na 1, shafi na 218, ya ce: Huffazu ahlil hadisi yaquluna, mahaddata daga malumman hadisi suna cewa hazihi ziyadatu mimma jama'ahu al-Walid ibn Muslim an shuyukhihi min ahli al-hadis. Shi wannan ƙari na sunayen da aka lissafa 101 na daga abin da Walidu ɗan Muslim ya tattara daga shehinnansa daga malaman hadisi. Fa za yadullu bi wuduhin ala anna al-muhawalata idan laysat min ath-thalatha. Kenan yanzu mun fahimta ƙarara wannan ƙarin sunayen har agun shi malamin nasu ba waɗannan ukun ne suka ƙara ba, saɓanin yadda su suka ce wa inna ma hiya min mashayikhihim min ahli al-hadith. A'a, sun ciro ne daga su ma malaman su, kuma malaman nasu daga ahlin hadisi. Ku gane magana, su ca suka yi waɗannan ukun su suka ƙara sunaye, adadi kawai annabi ya faɗa. To yanzu mun biyo su da warwara. Tashin farko mun samu malamin su ya ƙaryata su, shine Ibnu Taymiya. Ya ce a'a, sun ciro daga malamansu. Shin bai ƙaryata su da suka ce su suka ƙirƙira sunaye? To, wa amma qalu inna hadhihi al-asma innama uyina fi madal qarni thalith al-hijri. Fadin suka ce waɗannan sunaye an ayyana su a farkon ƙarnin uku. Ba za yi fanniduhu, wannan magana hujja na ƙaryata ta. Anna salasatahum, cewa mutum ukun duka wulidu fi nihayatil qarnil awwal, duka ukun babu wanda aka haifa a ƙarnin biyu ma, duka ukun a ƙarnin farko ƙarshensa aka haife su. Matsala'il ƙarni sani, farkon ƙarnin biyu, ƙarshen na ɗaya, farkon na biyu, dukansu. Walwalidu alladhi wa asgaruhum, Walid ibn Muslim shine ƙaramin cikin waɗancan uku duka. To shi kansa mata fi zilqa'ada ba'da audati min al-hajj sanata 72 ba'da al-mi'a. Mutuwar sama kawai shi ƙaramin cikin su ya rasu bayan ya dawo daga hajji watan Zulqa'ida shekara ta 172 mutuwarsa. To idan ka ce a karnin uku suka kirkira, wato daga lahira ya dawo ya zo ya kirkira kenan. A karnin uku shi baya duniyar ma gaba ɗaya. Shi ƙaramin cikinsu fa, ƙaramin cikinsu. To gwada mun kuma an ce su magun na gaba da su suka karɓa, kuma amma an ce a karnin uku aka kirkiri sunayen. Ku kalla da kyau. Bainama mutum ya kulu fi kalami sabiqi, Ibnu Taymiyyah cewa jam'al Walid ibn Muslim an shuyukhihi min ahli alhadis. Walid ibn Muslim ya tattara sunayen ne daga bakin shehunansa kuma ahlul hadis. Wa idan faqad kanat hadhihi al-asma inda shaykh al-Walid wa laysa huwa man ayyanaha.
To kenan wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana tabbata mana waɗannan sunaye sun kasance har a gun shehunnansu, ba su ba, shehunnansu ma sun san su. Kuma shi Walidu na ɗaurewa rasu da ita tafi inganci, ba shi ya ƙirƙira wannan sunaye guda 100 ba ɗaya ba. A faɗar malamin su iya nan kawai ta shehunnansa ce, ba tasa ba ce. Wa shuyukhul Walidi kulluhum min ahli qarni al-awwali wa sani. Shuyukhu na Walid ibn Muslim kuma wasu sun rayu karnin farko, wasu farkon karnin biyu zuwa tsakiyarsa, kamar Auza'i, kamar Sufyanu Thauri, kamar Imamu Malik, kamar Laisu dan Sa'ad da makamantan waɗannan. Su ne shehunan Walidu. Duk cikinsu nan ba wanda ba a karnin farko aka haife shi ba, wanda Imam Malik na cikin ƙananansu da shi da Laisu ɗan Sa'adu, kamar tsare ku ne. Amma kamar Auza'i ya girma Imam Maliku da kusan shekara 25, kuma yana cikin shehunan Walidu ɗan Muslim. Saka in za su yi abu da kasiki, ya za ka ce karnin uku kana maganar shi, ana maganar shehunan Walidu ɗan Muslim, ba shi kansa Walidun ba. Imam Maliku ba shekara ta 80 aka haife shi da hijira. Wa alai fa min aina wajadatu salafiyya anna ta'yinaha wa jam'aha kana fi matla'il qarn thalisi. To tambayar da a nan nake fuskantarwa da salafiya shine, tunda da yanzu mun fahimci waɗannan da shehunnan da almajiran duk 'yan karnin ƙarshen karnin farko ne zuwa farkon karnin biyu. To ta ya kenan yanzu 'yan salafiya za su iya kare da'awarsu ta cewa ai an fito da wannan suna ne karnin uku? Ta yaya zai yiwu? Sai da inda ga lahira suka dawo suka fito da sunaye. Amma in dai a raye suka yi, to sai dai ka laluba daga karnin ɗaya zuwa farkon karnin biyu zuwa tsakiyarsa. Amma magana karnin uku ma bata taso ba. An ba mun tsaya kan cewa nasu ne, an sakko da tarihin ƙas da gangan ba da hujja ba. To wannan shine babban abin da yake sa 'yan salafiya, inda za ka bi su a hankali, sun iya cika baki, sun iya cika baki ta yadda sai ka ga 'yan boko sun ji wannan cika bakin sai kirjinsu ya daku, sai su zaci magana ta ƙare, sai su miƙa amanarsu kuma a shirbici. Ta yadda in kuma aka bi su da tuna raminsu baya zurfi. Wani ya dame ni in tara wani program a rediyo, ana ta jikanta Allah, ana taɓa tauhidi, ana kaza. Ya ishe ni da waya dan Allah an tara da ina da shi wasu baƙin maganganu ne ya ji waɗanda ba a saba jin su ba, suka ɗaga hankalin zaka dai sa ni ya kallafa min jiya na tarshin. Ni dai wallahi da na ji sai na rasa dariya zan ko kuka zan, bacin rai zan yi ko haushi zan ji, saboda shirbuci ne gaba ɗaya a shirin. Kuma bai kamata ba, ko ba karatu yau da gobe ai makaranta ce, bai dace ba wanda yake saurara bayanan da ake kan aƙida wannan magana ta bashi tsoro. Saboda dan saurara dai da farko abin da ya fara bani tausayi, na tausaya 'yan salafiya wanda suka ce shine kan karo, ma'ana shine ragon gaba-gaba a larabci, da kansa ya kama kansa a iya 'yan mintunan da aka sa shi, kusakuran larabci sun kusan 10 a iya 'yan mintuna. Tunda dai iya abin da na fara ji an sako shi yana maganar wato fi'ili lazimi da muta'addi, amma rigimar shine inda li'irabin yayi daban, inda yayi daban. Kuma daga ƙarshe bayan ya tafi garin ya bajinta jawo ayoyi, shi da kansa ya gane kwakyara, bai gane karatun ba, sai ya tsalle ya raba kafa kan awa da awa.
Sai ke cewa wai awa fi'ili ne lazimi, da haka ba a yi mai madda, sai a ce awa. Har yana wa masu ɗabi'i gyara, ba za a ce awa ba. Har kuma yana cewa da masu larabci nake, ba da kowa nake ba, da masu shi kansa kuma abin da ke faɗa bai san me ke faɗa ba. Da ya tashi kawo ayoyin da zai ba da misali, sai ayoyin suka karyata shi. Dan da ya tashi sai ja iza Awal fitiyatu. To ai wannan fili ta ya zai zama lazimi? Iza Awal fitiyatu kai shiru, abadan ma'ana ba za ta fito. Dole a samo muta'adda alaihi, shine maf'ulin ilal kahfi. Kuma ka ce lazimi, ka ce awa lazimi. Ina buɗewa da abin da na fara kenan, ce dan Allah in dai banda ta Muhammad Bello, laqad hazalat hatta ba da min hazaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Yanzu wannan a ce malami, kuma malami wani shi ana ganin lamba ta ɗaya ne a masu magana ilimi. Abinda ka fara ji a bakinsa, ƙoƙarin da yake nuna al'ummar gari, saboda rediyo ta buɗe man murya ga masanin Arabiya. A gun ne bayanin arabiyar ka gane bai santa ba, kuma bai san bai santa ba. Wala haula wala quwwata illa billah. To saboda haka yanzu nan Allah dan ma'aiki jama'a, waɗanda suke bin usulubi irin wannan, so ake sai an rushe dala'ilu. Rigimar kenan a nan. To dala'ilu kuma an masa goshin karo da asma'ullahi husna, da su zaka fara ka buɗe ka shiga. Sannan salatotin nan ruwaitattu na ma'aiki, sannan salatotin ƴaƴan gidan ma'aiki, sannan salatan sahabbai, sannan tabi'ai. Aka yi taho daki daki dala'ilin ba kowa ya san sirrinsa ba. Ai musuluncin ya haɗi dala'ilu, ba a banza Allah ya wa littafin albarka ba. To shine aka tayarwa da farko sunayen matan da su aka fara da su, to a ruguje su, a ce da Shehu Jazuli nemo wasu, amma nan ba su inganta ba. To kun jiri ga shi. Wal jadir bi dhikri anna salafiyyata kan naqalu tafasila wa hadhihi an kitabi Fatihil Bari. Wani abu da ya kamata jama'a a sani, su wannan fa faɗin da yanzu muke musu binta da kullinsa, muke bibisan doki, muke warwarar ƙarairayin su ɗaya bayan ɗaya, zare da abawa. Ƙoƙarin fa ba nasu ba ne, eh, ba nasu ba ne. Naqaluhu min kitabi Fatihil Bari. A Fathul Bari suka ciro duk wannan magana ta Ibnu Hajar, sharhin Bukhari. Sun ma'alu ila computer, amma suka ce a computer suka ciro, wai bahasi ne suka yi a computer ta ba su wannan, kamar da muka karanta a baya. To wannan amin sallallahu alaihi wasallam. Fal qawlu bi anna adada ruwatil asma'i munasirun fi haula'i salasal mazkurin rajun illa Fathul Bari. Wannan magana da suke ta kawo da ita, mutum uku nan ne kada suka kawo, mutum uku nan suka ce kuma bincike suka hasu ce ta ba su wannan ma'lumat, ƙarya suke yi. A duba juz'i na 11, shafi na 244, za a ga duk wannan jawabai da suka yi. Babu wata kwamfuta, tun ba a san za a yi kuwan mai sabulu ba, balbela wannan take fara. Ibnu Hajar al-Asqalani, wannan balash'aran nan ba shafi'an nan, sufi ɗan ɗariƙa, shi yayi wannan bayanai duka. Kuma ta'aqqubi yake wa malamin su, yana wa malamin su gyara, shehun da suke cewa Shehul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa wa asharu ma inda nazifiya, inji Ibn Hajar kenan, ba inji kwamfuta ba. Mafi shurar abin da ke gun mutane fiha a cikin kirgar sunayen Allah 101, hadisu Tirmidhi allazi rawahu al-Walid ibn Muslim an Shu'aib ibn Abi Hamza. Shine hadisin Tirmidhi da Walid dan Muslim ya rawaita daga Shu'aib dan Abi Hamza, ya kora zance har zuwa faɗin sa wa fiha hadithun sanin adafu min hadha. Wa fiha, a cikin lissafin sunayen nan ko jeran tasu, akwai hadithun sanin adafu min hadha. Hadisi na biyu da yafi wannan rauni shine na Ibn Majah. Hafiz ya faɗa akan ta'aqibin sa kan wannan hadisi. Ko ka asardul asma'i aidan, ya ce wannan sardi na sunaye, ma'ana jeran tosu a lissafe ba adadi ba. Yace wa ka fi dariqin thalisatin, Akhrajahu al-Hakim fil Mustadraki. Akwai wata hanyar ta uku har yau wadda al-Hakim a Mustadrak ya fidda ta daga Ja'far al-Faryabi fi dhikri, a cikin kitabu dhikri, ta kan Abdul Aziz ibn Husayn daga Ayyuba daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Huraira. Ku ji da kyau. Wala bar da annahum naqalu zalika min al-computer fa jahazuha ko jihazuha at-tazkari yu'adilun. Nace muqaddara ma yadda suka ce a kwamfuta suka ce mu je ita ce ta ba da kwamfuta ce ta musu wannan aikin. To ina tabbata musu cewa memory na kwamfutar tasu ya samu matsala, virus ya shiga. Wa kharibun ya taji ila mu'ayyanatil musallihin, yana buƙatar a kai wa kanikawa shi. Li'anna durqa da sardi ghayr munhasiratin fi haula'i thalatha. So dalilin da yasa suka ce ai kwamfuta ce ta tantance musu, ta tabbata ukun nan ne, babu wani ƙari kai, saboda shi Alhafiz bin Hajar an yadda shi ne sarkin mayu a hadisi. In ya sa kyamara sai haska, to zai wuya kuma a gano wani abu bayan wannan. Shi yasa ma aka haɗu kan Alhafiz, da an ce mahaddaci to shi ake nufi, saboda haddatsiya da Allah ya bashi. Ina nufin ta yaban Bahaushe. Bahaushe ya ce yana da wato basira, yana da jaraba, yana da abin nan, basira tsiya ce da shi. Ai ba suka ba ne ko yabo ne na Bahaushe, sai zama da sigar to haka Allah ya yi masa. To da yake shi ya faɗa, sai suka ce kwamfuta ta tabbata musu, ita ta nuna musu, ta tabbata musu kaza kaza. To Allah da ikonsa, da yake cika ta Allah ce. Shi Alhafiz bin Hajar haka ya tabbatar cewa iya hanyoyin nan ne. To amma cikin taimakon Allah, daga cikin 'yan ƙwaya-ƙwayansa da yake ƙyanƙyasa wanda ko tsaki ba su kai ba, albarkarsu sai na kuma samun hanya ta huɗu. To idan kwamfutar nan tasu ta gaske ce, a kai ta gun gyara, don ba ta kewaye da hanyoyin ba. Ga ta huɗu, ga gurin, ga marja'in, ga isnadin, ga shafin, ga lafazin, aji a duba. Wannan hanya ta huɗu, ƙari kan ukuncen da Ibn Hajar ya kawo, ita ce wadda Abu Nu'aymin cikin Hilyatul Auliya ya kawo, juz'i na 1 shafi na 410, hadisi na 15667, a duba a gani. Ga isnadin: حدثنا محمد بن أبي يعقوب حدثنا قاسم محمد الياس السياري شيخ المراوزة ومحدثهم وفقيههم حدثنا أبو الموجه محمد بن عمرو حدثنا محمد بن الحسين بن موسى حدثنا عبد الواحد بن علي السياري حدثنا خالي أبو العباس القاسم بن القاسم السياري حدثنا أحمد بن عباد بن مسلم وكان من الزهاد حدثنا محمد بن عبيدة النافقاني حدثنا عبد الله بن عبيدة الآمري حدثنا سورة بن شداد الزاهد حدثنا سفيان الثوري عن إبراهيم بن أدهم عن موسى بن يزيد عن أويس القرني عن علي بن أبي طالب قال. Su duba duk a waɗancan hanyoyin ba wannan isnadin diga da haka wannan na huɗu ne. In ma kwamfuta ta ce ta dubo, to kwamfutar tasu ba ta aiki daidai. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atun ghairu wahidin. Allah yana da suna 99 ɗari ba ɗaya. Ma min abdin ya dubi hadhihi asma'i illa wajabat lahul janna. Babu ba wanda zai kira Allah da waɗannan sunaye face sai ya zama ɗan aljanna. Allah ka sa mu ciki. Innahu witrun yuhibbul witra. Allah mara ne, yana son duk abin da yake mara. Huwa allazi la ilaha illa huwa ar-rahman, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Si Ibnu Abu Nu'aym ya jero su, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim har zuwa ar-rashidus sabur, ta wannan hanyar, ta wannan hanyar. Wa hadha dariqun akharu gairu dariqis salasa. Wannan wata hanya ce kuma daban ba waccan ba, ba ta cikin uku din can.
Walaysa min hadisi Abi Huraira. Kuma alhamdulillah ma bayan na gama wannan rubutun kuma na kuma samu hanya ta biyar. Na samu hanya ta biyar cikin Tarihu Dimashqa. To amma bayan na gama ne sai dai a samu lokaci in faɗa muku ku rubuta da biro. Yanzu an samu hanyoyin sun tashi daga huɗu sun zama biyar. Amin ya rabbi. Khilafan li jami'i riwayati fi hadisi al-asma'i. Wannan ta saba sauran riwayoyin waɗancan da aka ruwaito a sunayen Allah. Rawu Sufyan Sauri an ibn Adhama an ibn Yazid an Uwais al-Qarani an babil ilm al-Asad al-Galibi Najl bin Abi Talib. Wannan silsila, hadhihi al-isnadu al-musalsalu bi dhikri salihina min sha'ni an yulayyinahu al-muhaddisuna al-muta'assiba. Anan wani jan hankali ne nake jama'a. Wannan isnadi in an kula za a ga cike yake da sunan manyan sufaye. To kuma fil galibi ba mafi yawan malaman hadisi, ina nufin muta'assibai, suna da nukura game da malaman ulumul asrari. To idan agunsu sun taɓa wannan isnadin, agun wanda ya san abin ba zai mamaki ba. Ai nan na gaya muku, kuma yana cikin muƙaddima ta biyu za ku gani cewa agun wasu malaman hadisi Uwaisul Qarani da ifi ne, saboda kawai me? Sufi ne. Akwai malaman hadisin da suka yi jara'ar suka ce Uwaisul Qarani da ifi ne. Jara'a ta kai jara'a. Bawan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tazkiyarsa kai tsaye a hadisi sahihi, har ka tsaya jiran Yahya ibn Ma'in ko Qaddanu ko Fakurani zuwa ƙarshen su, kana jiran wai me za su ce a kansa. Annabi ya ce mafi alherin tabi'ai duka, dan bai cire kowa ba, ya ce Uwaisul Qarani mafi alkhairin dukkan tabi'ai. Hadisi na yana cikin Muslim, yana Musnad na Abdurrazzaq da na Ahmad dan Hanbali. Ma'ajimu da masanidu sun kawo shi hanya ta fi 60 aka ce da ifi ne. To yanzu wannan kuna ganin wannan kwamacala kankanuwar magana ce? Uwaisul Qaranin nan shi ne wanda manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya dubi mafiya girma a sahabbansa da ba irinsu, sai na Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu a wata riwara. Duk da ni ina da ja game da cewa ba dan wata manufa ba, saboda abin da waƙi ya nuna cewa har da Sayyidi Ali nan nafi ganin umawiyanci ne a ciki, domin shi muridin Sayyidi Ali ne. Amma dai ya inganta annabi ya ce da manyan sahabbansa, in kun haɗu da Uwaisu mutumin ƙabilar Ƙaranu, ku nemi ya muku addu'a. Ga alamominsa ma'aike gaya musu, ya ce mutumin Yaman ne a wani ƙauye da ake ƙabilar Ƙaranu a cikin Adan, kuma ya taɓa kamuwa da ciwon kuturta. Allah ya warkar da shi, amma ya ce da Ubangiji a bar masa ragowar asarin kuturtar, ka a warkar da shi du, saboda ya dinga ganin ta yana tuna baya. Ya ce yana da mahaifiya da yake mata tsananin biyayya, a kanta ne ma ya ƙi zuwa ya zama sahabi, ya musulunta tun da rayuwar ma'aiki, amma saboda mahaifiyarsa. Kuma khiɗaba ce wannan ta halara, an gaya masa ya tsaya a can zuwa ƙarshen sifofinsa da ma'aiki ya faɗa. Ya ce yake cewa talaka ne almajiri, yana sa tsimma, yana cikin ash'asa a gabar madafu'in bil abwab. Ma'aiki ya ce zai shigar da mutane da cetonsa aljanna fiye da mutanen ƙabilar Ha'u da Hakamu. Shi kaɗai ƙabilar Ha'u da Hakamu fiye da yawan adadin har yau har gobe fa akwai ƙabilar, suna haihuwa suna mutuwa, amma ce fiye da adadin yawansu zai ceci waɗanda zai shigar aljanna shi kaɗai fiye da wannan.
Haka haka in ka ji maganganun da annabi yake kan Uwaisul Qarani, sai abin ya ishe ka da mamaki. To amma aka ce da'ifi ne. Duk maganar malaman jarhi da ta'dili za a saurara? Hindu dan Abi Hala, wanda shi sahabi ne, ɗan na Khadija na cikinta, agolan manzon Allah, hasali ma annabi ne ya aurar da shi kuma ya raine shi, ya auri mahaifiyarsa, ita ce uwar kuma ‘'ya'yansa, ɗin daga kan Alƙasimu har na Fadima, duk ƙannan Hindu ne, uwarsu ɗaya. Malaman hadisi suka iya yi wa annabi rashin kara, suka ce Hindu da'ifi ne, wasu daga masu jarhi da ta'addidi. Misali nake bayarwa akan wannan isnadi, mu ba bakon abu ba ne, ko ta ina idan mu buɗe yake, idan mu buɗe yake muna kallon abubuwa tarwai. Zaka ga ce ai malaman hadisi sun soki wannan isnadi, ce sun yi a banza, domin sun soki wanda duk duniya in ta soke shi ta halaka, tunda annabi ya wanke shi. Duk wanda ya soki Uwaisul Qarani ya faɗi. Amma akwai malaman jarhi da ta'lil da suka ce da'ifi. Saka wannan isnadi ba za mu tsaya tattauna da su ba. Mu waɗannan bayan Allah an faɗe su, ba ma binciken tazkiyar wani kansu, saboda waɗannan abin da ake cewa fawqal qanun, above the law. To waɗannan suna cikin wannan lissafin. To a gane wannan isnadin, mu aka muke kallon hadisin jama'a. Wa min ad-dalil wa bi ala hawa salafiyati naqaluhum aidan libasin qaddamahu Ibnu Hajar fil Fatih. Har yau ba gu ɗaya ba ne, akwai wani bahasin da Ibnu Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, juz'i na 11, shafi na 245, bi ainihi yadda yi shi nan shi din ne. Wa addafu ala kalamil Albani, kuma suka ce na Albani ne bahasin. Sai shekara nawa ce tsakanin, ba haihuwa da haihuwa ba, tsakanin mutuwa da haihuwar Ibn Hajar da Albani shekara ta fi 500. Ba tsakanin haihuwa da haihuwa ba, tsakanin mutuwar wannan, karewar rayuwar wannan da farawar ta wannan, ta fi shekara 500 a tsakani. Amma suka ɗauko ƙoƙarin wancan bawan Allah suka ce na wannan ne, duna adana isharatu ila al-bahth min juhud Ibn Hajar, ba tare da wani nuni ko da na wasa da ce a'a shi ma ibn ma'aziratan Albanin nan ciruwa ya gun wani malami, saboda shi wannan malamin dan dariƙa ne. Kun ga Ibn Hajar da ba dan dariƙa ba ne, to salafiyya za su ɗaukaka lamarinsa su wurgi da Ibn Taymiyyah nesa, ko shakka ba, saboda girkuwar tasu ba ɗaya bace, gawurtar tasu ba ɗaya bace. Da a ce baya da wannan aƙidar, da wurgi za su yi da shi, su jefar da Ibn Taymiyyah su sa shi gaba. To sai zama aƙida ba Ash'ari, a mazhaba ba Shafi'i, a ɗariƙa ba Ƙadiri. Wannan sai zama wato ƙarin kunama kan gulandu. Ga yadda suka ce qalu wa huwa ay Tirmizi yaqsidu bi garabatiha da'faha kama zakara Sheikh Al-Albani. Suka ce ai wai shi Tirmidhi da ya ce garibun yana nufin hadisi ne da'ifi. Bal min al-umur al-ajibati allati ya'rifu al-kasiruna, na daga abubuwan mamakin da mutane da ba su sani ba, annal asma allati kana al-Walid ibn Muslim yadhkuru halin nas, sunayen nan da Walid dan Muslim yake faɗa wa mutane, lam takun wahidatun fi kulli marra, ba iri ɗaya bace a koda yaushe, yana faɗan wannan a wancan karo ya faɗi wancan. Wa lam takun mudabiqatun qad, ko mace daidai ba da ɗai. Bal yatanau ijtihaduhu inda al-ilqa'i, ijtihadin zai na caccanjawa yadda zai ba da sunaye. Fazkur lin nasi asma'a ukhra mukhtalifa amma zakarahu fil liqa'i sabiq, yana faɗa mutane wasu sunayen daban saɓanin waɗanda ya faɗa a wani zaman. Fal asma'u allati rawa inda Tabarani fi mu'jamihi, sunayen da ya ruwaito wanda Tabarani ka a mu'jam, wada al-Walid fi al-qa'ima da'ima, Wa ya ƙara alqa'im ad-da'im a madadin alqabid al-basida, badalan min alqabid al-basidi allazaini warada fi riwayat at-Tirmidhi al-mashhura, wanda su ne suka zo a riwayar Tirmidhi mashahuriya. Wastabdala aidan ar-rashid bi shadid, ya musanya a riwayar Dabarani ar-rashid da ash-shadid, al-a'la al-muhit al-malik a madadin al-wadud al-majid al-hakim, ila akhiri ma qalu, zuwa ƙarshen abin da suka ce. Arjuka an turaji'ahu fil fathi. Anan nake kiran mai karatu, nake cewa ina fatan ka koma Fathul Bari, ka duba juz'i na 11, shafi 245 zuwa 246. Lakin nan za ka ga wannan maganganun agun. Lakin nan ka adatim harrafu lahu wa gayyaru ba'd al ashiya'i, sai dai kamar da suka saba sun sa uwan makera, sun daki can sun daki nan dan a dan caccanja zancen. Min ha daga abin da suka canja, ja'alum hazal ittirab al warid fil asma'i raji'an ila walidi. Wannan ittirabi da aka samu na sassaba sunaye sun kace kai tsaye zuwa ga walidu ne. Bainama Ibn Hajarin qad arja ila ruwati anhu, amma a duba Fathul Bari za a gani shi Ibn Hajarin ba cewa Walidu dan Muslim ba ne, marwaita ne. Ya mayar da ittirabi na farko da yake gun Dabarani zuwa ga Abu Zur'a, ya mayar da ittirabi na biyu da yake cikin Ibn Hibban zuwa ga Al-Husayn ibn Sufyana, ya mayar da ittirabi na uku da yake gun Bayhaqi da Ibn Manda zuwa ga Musa dan Ayyuba. Haka za qala Ibn Hajar, haka za a gani an koma. Duk kuma sai suka aje waɗannan, sai suka ɗauko wanda suke son su daka, aka ce Walidu dan Muslim. Lakin nam kama ra'aytum harrafu law wa ghayru thumma nasabu al-majhud ila shaykhihim. Bayan sun yi wannan dan sauye kuma suka ce shehin su ne wannan bincike. Wallahi ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne. Da haka wannan bahasin da za a samu website na Saqaf, sai ku tura masa ya ƙara a cikin tanaqudat. Wa ma amin ya rabbi. Wa muhawalatu salafiyya tad'ifa ذكر الأسماء بمخالفة بعض رواتها في بعض الأسماء يمكن ردها بما يلي. Muhawalar 'yan salafiya, na ce 'yan salafiya kun san su ma suna da ɗariƙa. Abinda ake cewa yan a ci, a ce da kare matsa daga gindin ɗinya, to me zai da ita shi? Ai rigima duk da ake ba mu yadda da sunan ɗariƙo mai so suke su ƙirƙiri nasu, suke neman gurbi. Ai salafiyar ɗariƙa ce, amma wadda aka ƙirƙire ta ba a tsarin ɗariƙu ba. Ake inkarin ɗariƙu don a kori sunayensu a dawo da sunan salafiya gon. Kun fahimci da kyau? Kuma shi ma wannan karatun wata ran zan muku bayanansa. Wallahi har da wurjansu da sharɗansu da komai. Insha Allah ta'ala, Allah ya sanashe mu da sanarwarsa. Ku ji da kyau. To bari mu yi raddinta. Ta farko, inna hadha yastad'i tad'if al-hadisi bi rummati ya tabijun zikr al-asma. Cewa wannan ittirabin an ce ar-rashid an musanya da ash-shadid zuwa ƙarshe, to ai ba su ba wannan kadai za mu soka ba, duk hadisin za a ruguza inda gaske suke. Li'anna al-ikhtilafat allati ja'at fi lafzi aktharu minha fi al-asma. Ittirabi ikhtilafin da aka samu a lafzan hadisin sun fi yawa kan na sunaye. Mu ɗauki Bukhari kawai, shine asahul kutub fil galibi. Fa fil Bukhari faqat, mu koma mu karanta riwayoyin Buhari, ikhtalafat alfazu inda ruwati, za mu ga ba da lafazi ɗaya kawo hadisin ba, da lafuza ne inda ya inganta a Bukharin, wanda Bukharin yadda ya kawo. Minhum man qala adu ba akwai riwaya take cewa lillahi tis'atun wa tis'una isman illa wahidu. A riwayar Humaidi inna lillahi badalan min lillahi. Humaidi ya ƙara min, ya ƙara inna badalin lillahi. A waccan riwaya lillahi, a wannan inna lillahi. Badalan min wanne ne min wa tis'una ismin badalan min isman. Maimakon faɗuwa a sama idan faɗuwa ƙasa, maimakon nasaba ya zama jarra. Illa wahidatan maimakon wahidun.
Ko illa wahidatun badalan min wahidin aka annasa, can kuma an zakkara. A wata riwaya lillahi mi'atu ismin gairu wahidatin, kafin tis'atun wa tis'ina kuma aka ƙara wannan, aka takadimi da ta'khiri. A wata riwayar tis'atun wa tis'ina da nasaba maimakon tis'atun wa tis'una da zamma. A wata riwayar lillahi ta'ala da ƙarin ta'ala, a wata riwayar lillahi babu ta'ala. Wa nahi ka an baƙe riwayat, wannan Bukhari ne kawai, riwayoyin Bukhari kawai. Saɓani nawa muka samu nan alafazin, to wanne ne na annabin a ciki? Sai dai sai ina ganin mu koma ta riwayar Shehu Kanufa. Shehu Kanufa wani malami ne irin malaman karkara, farkon buɗe Jami'atu Rasul a Turasul Islam, malamin da yake zama ana hadisi. To tun daga ƙauyen zuwa jaki yake tahowa, tun daga ƙauyen Tufa yake zuwa karatun Jami'atu Rasul, saboda shi Allah da ya shi wato zai ba ku sha'awa inda kun san shi. A ƙauye yake zaune, ƙauyen ƙauye kuma, amma Allah ya yi shi yana sha'awar ilimin hadisi. Da Allah ya sa ya sami asbabu, wataƙila a yi wani Bukhari. To idan ya zo, wato mu yana ba mu sha'awa yadda yake, su kuma manya manyan ɗalibai sun tsani ya zo. Mu kuma abin da yake nan ba mu sha'awa yake, sai ana jawabi zai tsaye da malam, sai ya ɗora nasa. To shi kuma al'adar malam, Allah ya shirya mai tawalu ne, da haka ba zai taɓa kwabarsa ko ya datse shi ba, zai bi shi na'am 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 yana. To akwai radda aka zo mas'alar shan taba, sai malam ya ce ana ta saɓani kanta, amma ba nassi mabayyani da ya nuna halalcinta, sai dai maru'a. Sai ce akwai. Malam ce na'am, ya ce akwai, ce to a taimaka, sai a gaya wa ɗalibai mu a ƙare mu. Ya ce ai akwai hadisi, manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce kullu jamidan Ɗahiru illa shajaru taba. Malam ya ce ku nemi biro da takarda a rubuta. Aka ce to alaga ta mala ya yake ce kulli jamidin ɗahiran, sulubin kuma sai jana illa shajaru taba faqat. Malam ya ce da je da shi malam wane ci to a nan fargima take, saboda yanzu ka gane baka ba mu isnadi ba. Na biyu kuma lafazin farko ya saba da na biyu, wanne ne na annabin a ciki? Lallai idan na farko ya zama na annabi to na biyu naka ne. Haka aka yi. To ai kaga sai mu koma ta wannan hadisin na malam Kano fa, bisa takadiri wai ai Buhari ne ya ruwaito, amma ga alfazin duk sun saba, wanne ne na annabin a ciki kenan? Misali wai ba ma musawa, amma hanyar da suka bi ne nake cewa in aka bi ta ai gaba ɗaya hadisin za a rusa, dan an canja ar-rashidu da as-sabur, ai can tafu ya kan nan suna ɗari ba ɗaya ba ake magana ɗan uwa. A ji wannan. Wa idza kana hadha la yushakkiku fi sihhati azwi hadha al-lafz ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala yanbaghi an yushakkika fi sihhati azwi al-asma ilayhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan wannan sassabawar a Bukhari bata kawo shakka kan cewa hadisin na annabi ba ne, bai kamata kuma a nan ta kawo wannan shakka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, min ad-dabi'i an yujada bayna ruwati hadhihi al-asma'i ba'd al-ikhtilafat nadran ila kasratiha. Na abu ne wanda yake zai zama na ɗabi'a a samu saɓani a tsakanin waɗannan sunaye in muka dubi yawanta. Wa kaunuhum yuhaddithuna bi an zahar al-qalbi, kuma wannan hadisi fa ba wai a takarda suke karanta da kaske ba da hadisi. Faqad ta'tari ba'dhum ko ba'dhum afatun nisyan allati jibillatu li kulli adami, ai akan samu aibi irin na tawayar mantuwa ya riski duk dan adam. Siyama allazina lam yurzaqu quwwatul hifz minhum, musamman wanda yake da raunin hadda. Ai an ce al insan a'idul lin nisyan, wa yu'ayyidu dhalika kaunu kathirin min al asma' allati haddasa ko hadasa biya dhalika mutashabihatun.
Ko kutun da muna da kaunu sai mu ce mutashabihatan. Wato yana karfafar wannan magana tawa. In muka duba duk hadisan da aka samu wannan iddirabin, za mu ga kama suka yi da juna, za a ga akwai kama. Misali ar-rashid, da mi aka canja shi? Ash-shadid, bai kama ba. Al-hakimu aka canja shi da wi? Al-hakim, ba su kama ba. Al-waliyu aka canja shi da alwali, ba kama. Al-muqitu aka musanya ta da al-mugisu, akwai kama ko babu? To ai kaga wannan zai iya jawowa saboda yawan sunayen, kuma tabdilin da aka samu yayi kama da juna. Ni din yanzu kaga Hassan da Hussein wuyar tantance mun, wuyar tantancewa suke mun. Ɗan mutum Hassan sunansa zan ce mai Hussein wata ran, wata in ce Hassan. Abba da Baffa har gobe bana tantance malam Baffa naka na marmara, sai na bita da alamar da nake gane malam Baffa, sai in ce mai Abba wani lokaci. Haka in sunan mutum Baffa ko Abba, zan juya in ce Abba, in ce Baffa, irin wannan dai. Saboda haka abu ne sananne adatan. Wala adallu ala zalika min ikhtilafi allazi wujida bayna al-asma'i allati kharajaha salafiyatu al-albaniyuna wal usayminiyuna. Wal usayminiyuna. Ba abin da zai nuna mana a fili idan mu koma sunayen da suka fitar, albaniyawa da nasu, usaiminiyawa da nasu. Ragmal isti'anati bi alatil hasub, tare da cewa da kwamfuta suka yi amfani gun tsara sunaye, allati tatamayyazu bi baramij hal alifil ba'i, wanda ita kwamfuta tana da program na alphabet a cikinta. Amma fa li kullin min al fariqaini jadwalun lil asma'il husna idda annahu wal munaqqahu al mukharraj min al qur'ani wal ahadith as sahiha. In mun duba yan ɗariƙa albaniya za mu ga suna da nasu jadwali, wanda wannan yan usaiminiya su ma da nasu, kuma kowace ɗariƙa a cikin ɗariƙun nan biyu da usaiminiyawa da albaniyawa, kowanne ya yi da'awar nasa ne tabbatattu da su za a bauta wa Allah a shiga aljanna, su annabi yake nufi za a haddace a samu aljanna, haka kowanne ce. Wal hadith zayyatu anta idza raja'atahuma, kuma in ka ɗauko su ka haɗa, wajadta fi kulli minhum ma la yujadu fil akhar bil asma'i, ka samu ana usaiminiya akwai sunayen da na albaniya babu, ana yan dariƙa albaniya akwai wanda ana usaiminiya babu. Albaniyawa sun faɗi a cikin sunayensu alhayyu, as-sittiru, al-musairu, ad-dayyanu, al-maliku. Agun albaniyawa, yan ɗariƙa albaniya. Agun usaiminiyawa kuma sun musanya su da al-muhidu, al-alimu, al-hafizu, al-hafiyu. To a nan nake cewa idza azabta hadhihi al-arba'ata ila tilka al-khamsati asbah al-adadu 105. In muka ɗauki muka tsamo waɗannan sunaye guda huɗu waɗanda suke cikin lissafin Usaiminiya da babu an Albaniya, kuma sun inganta bisa sharuɗan da suka ci su ake nufi, muka ɗora a wancan sunaye sun tashi daga 100 ba ɗaya sun koma 105. Idan kuma muka ɗauko a wancan adadin biyar ɗin nan muka dawo da su a cikin na Albani sai su koma 104. Mun saba annabi ko ba mu saba mai? Zalika annal albaniyuna, to nan albaniyina ne a getta, nan albaniyina ne kamata nan. Zalika annal albaniyina yaquluna bi wujubi adam idkhal ismi aljalal. Me yasa idan muka ɗauko muka sa a wancan zai zama da biyar, 105, amma in mun sa a wannan zai zama 104? Me yasa? Dalili shine, jama'a ji da kyau, a gun yan ɗariƙa albaniya suna cewa wujuban adam idkhal ismi aljalal fi adad tis'ati wa tis'ina bal yabqa bi mufradihi. Dole a cire Allahu a ɗari ba ɗaya banda Allahu, shi Allahu shi kaɗai ne kawai, ma'ana baya cikin waɗancan. A ba haka yake ba, wannan san rai ne. Eh, haka suka faɗa ba. To duk albaniya haka suka ce, min duna an yazkuru ala zalika dalilan, kuma fa ba wani dalili, kawai albaniya ce shi ya cire Allahu a ɗari ba ɗaya ya cire ta, ba ita a lissafin.
Kenan kaga in ka sa ta sun zama 100, shi kuma annabi cewa 100 ba ɗaya. Kenan wai sunayen da za a haddace a shiga aljanna da su banda Allahu. Kana cire Allahu duk sun yi bindiga sun rushe, sun zama fanko. Domin shi kuma bai yadda da wani sunan ba sai wannan. Waɗancan duk rakiya suke, dan yana arawa wasu waɗancan. Amma Allahu ya ce hal ta'lamu lahu samiya, kuma har gobe ka gwada ka haifi ɗa ka sa masa Allahu ba za a yi masa suna ba, karran suna zai mutu. Yi mara huɗu ba da Allahu kan suna zai mutu, ko dubu aka baka wallahi dubbin ne su za ka yi. Bai yadda a sa wannan sunan ba, kuma aka cire wannan ɗin. To ya sunan waɗancan sun zama fanko. Kun ji dalilin nan mun sa hudun can ana Albani zama da huɗu, in mun sa biyar a can sai su zama da biyar. Wa yaqulu qa'ilun limaza la najma'u baina qad yaqulu kenan. Me magana zai iya cewa dan me ba za mu haɗa sabanin ba bi akhzi ma huwa asahu min ad-darfayn wa yatimmu ilga'u ma za da al-adadi. Dan me yasa ba za mu ɗauki mu duba ba a cikin biyun mu ga wanda yafi inganci mu zaɓa mu haɗa ɗari ba ɗayan mu zubar da wanda suka hau. Aljawabu amsa, kaifa yatimmu ma'rifatul asahi wal kullu min aljanibaini yuqsimu jahada aymanihi innal ladhi kharraja huwa al-ghayatu fi as-sihha. Ta za a iya tantance kowanne a cikin sun ga duba ya cika baki. Albaniya suna cewa ga sunayen da shehun munaqihi muhaddisi muharriri ya tabbatar da su, su ake nufi, waɗannan su suka inganta. Usaimin ya su ma sun faɗi haka. To nan waye zai yadda a ciki a zubar da nasa? A wata riwaya, to nan kun yi kwan gaba kwan baya kenan. Wal aksaru ishkalan, abin da yafi kowanne yafi wato rikitarwa. Annal albani na qalu, yan albaniya cewa suka innahum qad tatabba'u jami'a ma warada fil kitabi was sunna min khilal masu'atil elektroniya. Su sun bi wannan ne ta kan ma wato computer masu'a, abin da yake encyclopedia na computer. A nan suka bi duk hadisan da suka ƙunshi sunayen Allah duka suka bi suka rairaye. Ku ji fa da kyau. Wasu ta'amalu taqniyatal basil hasubiya, adadin sunayen da ya zo a dukkan hadisan annabi suka tsame su, suka sa kwamfuta ta yi musu kanikanci kan sunayen. Fa wajadu ma sahha min asma'i hawalai mi'atin wa samanina isman mi'ataini. Sai suka samu sunayen da suka inganta na Allah, banda mukarrarat, banda da'ifai, sahihai da suka haɗa sharuɗan da suka faɗa a baya, suna 280. Sun maɗabbaƙu ala ya shiruɗan lati yatimmu biha isbatul ismil ilahiyyil hasani, ko isbatu al-ismi, to zai zama al-ilahi nan ma a gyara shi. Ku ɗan ara mun biro a getta shi, al-ilahi ne, al-ismil ilahiyyil hasani. Wasu ka ɗabbaka waɗannan ƙa'idodi na yadda ake tabbatar da sunan Allah kyakkyawa. Wahiya, wanda waɗannan sharuɗan su ne: na ɗaya, subutu fil Qur'an, sunan ya zo al-Qur'ani. Na biyu, aw sunna, ya zo a sunna. Na uku, kaunu muradan bil alamiyata, ya zama alami sunan, nan a sa shaula, cikakken magana ce, ya zama alami mutamaggizan bi alamatil ismiyati fil lugha, kuma ya zama ya samu alamomin suna na luga. Waɗanne ne alamomin suna na luga? A karɓar jarra, tanwini, nida'i, al-isnadi zuwa ga suna, al-isnadu ilaihi. Sannan al-ismiyatul mutlaqa, ya zama suna mutlaqi, ma'ana ba idafa ba qaidi. Wa an yakuna dallan alal kamalil mutlaqi. Duk daga sharuɗan fa da suka zuba, wanzu ya zama mai shirya zuwa bisa kamala sake ba qaidi. Fa wajadu jami'a mastafa hadhihi shuruta tis'atan wa tis'ina isman faqat. Da suka ga kwamfuta, to ga sharuɗan mu, kun ji sharuɗan aka zuba mata a 200 nan da 80, ga sharuɗan mu, fitan mana wanda suka haɗa, sai ta watso su 100 ba ɗaya. Riwaya ta ittisali, shi kenan, riwaya ta saji, kwamfuta ce ta watso su 100 ba ɗaya. Allahu akbar. To ni kuma abin da nake gani, Da sai a tafi gurin baturen da ya kera ta don a karɓo falalar, amma ba gun annabi ba. A fa an za a yi adalci, wanda ya abu daban ya tsara abu daban, kuma yadda za a tafi karɓar falalar daban, ai ba a yi wa shi baturen da ya adalci ba. Kawai a lalaba inda yake a tafi a faɗi a ce ga mana falalar. Ko ba ka ba jama'a? Wa hadha wadihun bi anna hadha al-adad alladhi rawattu lahum iyyahu al-hasubu ghayru khadi'in li ziyadatin aw nuqsan. To yanzu ga yamin yadda za a ce a ƙara ko a rage. An hada suna 280, an zuba kwamfuta sharuɗa, ta tace ta gano 100 ba ɗaya, ta watsu, wanne zai yi a cire? Kwamfuta ba aka tara suna duka, bayan an tara duka aka sace ta fito da ingantattu suka zama 280, aka zuba sharuɗa ta fito da 100 ba ɗaya. To wanne za a cire a ciki? Allah za a yi wa tawaye? Sun nuna aikin na ma Allah kwamfutan dama ya wakilta ta masa shi, tun da dai gashi annabi ce 100 ba ɗaya, ita kuma ta fito da su. To yanzu wanne za mu cire? Kowanne kuma ya ce shi abin da yake nan ya gano 100 ba ɗaya. Ya rabbahu ya Allah, a iz huwa allazi jawaza al-qantara, kowanne ya ce nasa shine daidai. Fananun ana mutarruna ila at-tawaqquf fi istimali ayyin minhuma. Anan muna da buƙatuwar mu tsaya cik, ba za mu yi amfani da ko ɗaya ba hatta tatimma muraja'atu hadha al-khilafi al-ka'in bayna al-fariqaini wa taqiqi ma huwa ar-rajihu bainahuma min al-marjuhi lina abudallaha ala yaqin. Ko ba haka ba? Dole mu tsaya, ba za mu yi amfani da na Albaniya ba, za mu yi amfani da na Usaiminiya ba, sai mu bar su yanzu rigimar ta manyan mu ce, su haɗu su buga su tantance mana wanne ne mafi rinjaye, wanne ne aka rinjaya, wanne ne daidai, wanne ne kuskure. In suka ware a tsakaninsu adadin ya fita daidai sai su ba mu. Mu kuma da yake masu jira ne, kun ga sai aiki. Amma yanzu dai ba a tantance ba, rigima tana nan a ƙar. Wannan ya ce ba Allahu. Wasa mata mushkilatun hiya akbaru min hadhihi. Jama'a ku ji da kyau, ga wata matsalar da tafi wannan duk da ta wuce. Annal Albani na akhraju ismal jalalatin bayna tis'ati wa tis'in. Albani nan kun sani sun cire sunan Allah, Allahu banda shi. Wal usayminiyina qad azbatu, usayminiya kuma sun ce yana ciki. Fa idza nanu akhrajna ismal jalalati imtithalan li awamir al albaniya asbaha adad al usayminiyati 98. In muka cire sunan Allah wanda Albaniya suka ce mu cire a cikin adadin sunayen usaiminiyawa 100 ba ɗaya, in muka cire Allahu adadin su zai koma nawa? 98. Wa za bila shakkin mughalifin lima ja'a fil hadith. Yanzu suka koma 20 98, an samu adadin da annabi ya faɗa min anna tis'atun wa tis'una. Wa idza khalafnahum wa asbatna ismal jalalati jaryan ma'ar ra'ayil usaimini. In ko muka saba wa 'yan Albaniya muka ce usaiminiya za mu bi, muka ɗauko sunan Allahu muka liƙa wa Albani, 'yan Albaniya shi, azbaha adadul albaniyati mi'ata ismin, adadin Albaniya zai koma shi kuma daga tashi daga 100 ya koma daga 100 ba ɗaya ya koma 100. Wa huwa aidan mukhalifun liqawli mi'atun illa wahidun. Kowanne a ciki in mun yi an saba wa lafazin hadisi. In mun ƙara Allahu a sunan Albaniya adadin zai yawa, in mun rage a Usaiminiya adadin zai gaza. Da wa za mu yi amfani, da wanne za mu ɗauka, ya za a haɗa wannan saɓanin? Ba zan yi ta masu wautar ƙasa da sama ba, amma zan ce duk cuɗin da za a yi ba za su haɗu ba. Wannan saɓanin ba zai haɗu ba. Jama'a sun mai naka hunaka karisatun yi a ɗarumin jami'i ma sabaka. Ga wata matsalar da tafi duk waɗancan. Wai anna Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin qad karrara isman wahidan fi nimrataini. Shi al-Sheikh Salih ko Muhammad ibn Salih al-Usaimin a lissafinsa ya maimaita suna ɗaya sau biyu, shine Alhayyu. Ya zo a lamba ta 24, ya maimaitu da wannan awan da wannan ma'anar a lamba ta 85. Wa hada dalilun ala zakir tahasubati da'ifa la tasihhu riwayatu anha.
Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana cewa ita wannan marwaiciyar, wato kwamfuta, to tana da raunin hadda, don haka da ifiya ce, ba za a karɓi hadisin ta ba. Wasu alu da zai ɗarau nafsuhu huwa, tambayar da take kallafa kanta da kanta ita ce: hal sanata adda ma'a fadilati wa na'tabiru al-ism al-wahid ismaini aw nakuna waqi'iyina wa na'tabiruhu isman wahida? Wanne za mu yi a ciki? Za mu yi ladabi ga Shehu Usaiminu, mu yadda cewa sunayen nan guda biyu suna ɗaya ne, ko za mu zama tare da waƙi'i yadda abu yake cewa suna biyu ne, ko a'a, sunayen nan biyu ne, suna ɗaya ne, shi kuma agunsa biyu ne? Alhayyu ya maimaitu sau biyu. Za mu tafi kan cewa suna biyu ne, hayyu nan hayyu can, ko mu bi gaskiya mu ce suna ɗaya ne? To in mun bi gaskiya, ya kun zalika taraja al'adad ila sa'atin wa tis'ina isman hasba dariqatil albaniya. Kun ga an daɗa samun saukar adadin sunayen Usaimin daga 100, daga 98 sun koma 97. Aw samaniyatun wa tis'ina isman hasba dariqatil usaiminiya. In mun kuma ta kan Usaimina su zama 98, akan hanya Albani su zama 97. Wa fi kila taqdiraini nakunu qad khalafna ma sa bil hadisul muttafaqu alaihi. Duk takdirin da muka ɗauka kuma mun saba wa annabi. In mun bi albaniyawa mun saba wa annabi, in mun bi usaiminiyawa su ma mun saba wa annabi, domin cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Ku kalla da kyau, wannan bita da kulli duka kaɗan ne. Idan Allah ya nuna mana sadda ina shan faɗa irin waɗannan buhusu waɗanda suke na ilimi, dole a yi la'akari da waɗanda yanzu za a yi wa ilƙa'i. Amma sadda abin zama rubutu to ya fi ‘yanci, saboda me? Ɗabaƙa ce iri-iri za ta duba. Ƙwanƙwasa game da mas'alar al'asma'u, to fi sabilillahi sai dai mu haɗu da ku cikin taƙiƙul muniya. Wannan duk da za mu karanta firaya ce, ba a fafe cikin kabiwar ba. Kawai abin da za ku roƙi Allah ya ara lokaci da lafiya da imani da numfashi. Kullum ina maimaita kiran nan, tunda na zo gun tsayawa, ina maimaita kiran nan cewa muna roƙon masu sababbin aƙidu su yi mana wata alfarma don a samu haɗuwar kai. Ba wanda ya ce kas su yi aƙidarsu, amma su yi abu ɗaya. Abu ɗaya ne ke ja fitinan nan. Ni dai daga guna, in ba don shi ba, ba za a tayinta da ni ba. Ka ce wanda na kawo ne daidai, dole shi za a yi. In ka ce wannan fahimta ta ce, kai ma kai taka, wallahi ni ba ruwana da kai. Wanda duk ya ga ya yarda da kai bi ka shi ta shafa. Amma ya ja tirewar da turjewar wannan cewa wannan ne daidai, wancan bata ne. Yanzu gashi dai kuna gani a tafe muke, in Allah ya kai mu zatin za mu dora. Yanzu wanda yake ya gina ganuwarsa kan rubabban tushe irin wannan ya cancanta ya daga kai. Da Imamu Maliku irin wannan ginin yau malikiya da za ta hauro ko karnin da yake ciki, wallahi ba za ta haura ba. Daga matasa, matasa ku kanku faɗa. Annabi ya ce alƙiyama za ta tashi ba sai addini ya zama kamar rubabban bargo. Rubabban bargo shine idan ya dare ya dare. In ka taɓe dan ka haɗa nan sai wani gun ya kuma darewa, in ka bashi kuma ya ta ƙaruwa. Saka yau ba a gama da waccan fitinar ba sai ka ji wata ta bullo, ana waccan sai wannan ta bullo, ana wannan. A yanzu inda za ka ɗauko mafahimu na 'yan salafiya ka sa a sikelin 'yan izala, sai ka ga su ma 'yan izala suna buƙatar su sake shiga musulunci. Domin yanzu mafi yawan mu ɗauki shugaban da ya Ya zama shi ya kawo tafiyar da ake kiran sunna sunna. In ka ɗauko shugaban na farko yanzu ka karanta yadda yake sallah da yadda ya koyar da ita, ba irin ta ci ake ba a yau. Kaga shi ma tasa sallar tana cikin matsala, sallarsa ba ta kuɓuta ba. Haka ne? To su ma kuma Allah ya ara numfashi, sai wata ran tasa sallar ta zama ba irin ta annabi wace. Tunda dai ana zaune lafiya, duk jihadin da Mudawwana ta yi a ɓangaren Malikiya, ko Baharu Zakar wajen Ahnafu, ko Al'ummu wajen Shafi'awa, ko wannan littafi na Ibn Qudama wanda shine masu a ta fiqhun Hanbaliya, ya sunansa, Muguni. Aka samu wani malami ya bullo shekara 25 zuwa 30 baya, ya ce ga yadda sallar annabi take ingantacciya, sifatu salatin nabi ka annaka. Waɗancan ba su yi ta irin yadda annabi ya ka annaka taraha ba. Ya zo ya ruguje sunnoni da mustahabai bisa nasa ganin dama. Kuma yanzu aka ɗauko wannan sifar sallar shekara 30 ko 35 baya ba ita. Aka ce duk wanda ba su yi sallah a wannan tsarin ba a baiban tausayi ne, ba su yi sallah annabi kamar gasu ga annabi ba. Yanzu 'yan aljanna nawa ne? Kuma duk wanda ake gadara da shi bai san wannan rubutun ba, da haka ba irin ta yi ba shi. Da haka jama'a, in muka bar wannan ƙofa buɗewa da la'ilu kawai za mu rusa ba, ba ishiriniya kawai za mu rusa ba, musuluncin ne zai ruguje. Ƙofar fahimta tana buɗe, amma muna roƙonsu su fahimta mu a shirye muke mu ba wa duk mai ‘yanci ‘yancin sai addinin sai da ya ga dama. Rigimanmu da su ɗaya ce, cewa dole a yadda muke so, yadda muka fahimta ne daidai, abin da ya saba mana bid'a ne. Wannan shi ya jawo turjewa. Ana janye wannan shikenan. Ni dai daga guna abin da ya ja kenan. Inda za ka tsaya kai wa'azin ka cewa ni fahimta ta nake faɗa, yau na ruwanmu da kai. A ba daidai kake ba, kai bata kake, kai dan wuta ne, ni ne dan aljanna, kai kafiri ne, ni ne musulmi, kai dan bid'a ne, ni ne dan wannan. Fa shi ya ja rikici. Dan me ba za ka tsaftace harshen ka ba? Ka faɗi fahimtar ka kai wanda ya ga zai yi yayi. A kai waye za ka ce ga dan wuta ga dan aljanna? Yi ta kanka tukun. Wata rana irin wannan zama ana ta kokawar wuta aljanna, wuta aljanna, kafiri mumini, ya Allah ya ce duk wahala suke. Ni duk babu gwani a cikin nawa. Ni yaƙin da nake kawai a je lahira in jina aljanna, sannan in binciki waye dan bid'ar, waye dan sunnar, waye dan wuta, waye ya shigo, waye bai shigo, sai na shiga zan yi wannan binciken. A nan ne yanzu fafutuka ta dai in samu in shiga. Wallahi wata ran haka malam ya faɗa, yaje duk wanda ya tsaya nan lalaban mu yana bata lokacinsa. La tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tughayyiba fil qabri. Bari ka ganka a aljanna tukun. Inda awarka ilimi, ina ka kai Bil'am? Inda awarka ibada, ina ka kai Birsisa? Inda awarka mujahada da jihadi da raka ko da ma'aiki kai yawon jihadi, ina ka kai Harqusu dan Zuhair Tamimi Zulhuwaisira? Ko me za ka faɗa za a gaya maka wanda ya fi ka a wannan abin yana wuta yanzu. An yi wa Allah wannan ta kanka kawai, ilai alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Na kawo wannan a ƙarshe saboda jawo hankali, dan watakila sadda ka nuna mutum yiwuwar ka ja da shi, to zai fi yadda in kai kiransa ga ai sulhu. Amma kan mu kiransu ga sulhu zaci gaza aka ko faskara suka Allah ba faskarar da suka. Ni dai dan salafiya ko daga bacci na tashi zan bashi amsa, ba sai na buɗe littafi. A magagi wallahi zan iya maganin dishe ganta kasa. To amma tunda musulmi ne dan uwanka, yana da haƙƙin ka kira shi da yaran da kai malam yakan ce in za ka yi magana da batattu, yi magana da hankulansu, kakkai magana da al'adarsu. Da hankalinsu za ka yi magana, ba da al'adarsu ba. Ma'ana yi ƙoƙarin abin da zai tattaro hankalinsu su gane ka, kaddan sun tafasa ka tafasa.
Sun zage ka, ka zage su, sun kafirta ka, su dama ba za su gane wani abin ba daidai ba ne. Kai da kake da hankali, ba su su tafasan su hau su sauka, sai ka zance da hankalinsu, ka jawo shi kusa yadda zai fahimce ka. To shi yasa duk sadda na rafke su, sai kuma da in zance in magana da hankulansu. Ba muna muku taɓa riganka in ka isa ba don kawai mu baje ku, mu hana ku ‘yancin yin addini, mu ce ba ku isa ba. A'a, muna ba ku amsoshi don ku gane cewa mu ba kan wallasa ba ne. Kuma yadda kuke ɗaukan mu nan, ba mu je ƙasashen Larabawa mun ci shinkafa kaza da shayi sada ba. A nan ɗin a gaban baƙaƙen mun karanta abin da ku ba ku karanto ba gun fararen. Don haka ku je, lakum dinukum waliyadin, ba ruwanmu, ku je ku koyo da abin da za ku yi, amma ku bar ‘yancin addini ga kowa. Abin da ku tarar iyayenku su ne, in za ku iya yi ku, in ba za ku iya yi ba ku koma gefe. A haka ku ce ‘yan wuta ne, ba za mu bar ku ba. Da wuta da aljanna na Allah ne, ba mai su. Haka ne? In Allah ya sa mutum a wuta, ba mai fidda shi sai Allah. In ya sa shi aljanna, ba mai hana shi shiga sai Allah. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu ta. Jama'a, muna yi wa baƙinmu manyan manyan baƙi da suka kawo mana ziyara. Kusan duk sati ba a rasa irin wannan manyan baƙi. Wannan satin gashi muna da baƙi tun daga birnin Bauchi, tun daga Bauchi, kuma da wakilan sha'irai da madihai na ma'aiki, Malam Nasiru Sudani, da manyan membobinmu na Ashabul Kahfi, su Malam Sakafa, su Malam Baba, da PRO na Ashabul Kahfi, ga Malam Amadu ne ko? Malam Amadu. To duk ga su. Kuma wani abin sha'awan ma, shi Malam Sudani ba Tijjani ne, almajirin Shehu Ɗahir Bauchi ne, kuma yanzu ya ɗebo min matasa don in ba su Ƙadiriya. A ayarinsa yanzu nan ya taho da waɗanda ya kawo su don su karɓi Ƙadiriya. Jama'a, yanzu irin wannan ba shi ne abin da ake nema ba? Shehu Malam Ibrahim Akwa, Allah ya ji kansa. Shehu Malam Ibrahim Akwa, Shehu Malam Ibrahim Akwa dattijo ne daga cikin dattijan muƙaddaman Tijjani, Allah ya ji kansa. Yana da ‘ya'yansa da matansa. Ran nan ya tara su, ya ce, kun gani na ku na auro ku, ku na haife ku, ni ban taɓa sanin ma me kuke ba, wai kuna ɗariƙa kuwa? Wasu suka ce mana, wasu suka ce ma, ya ce to duk sai an shiga ɗariƙa, amma ba dole. Ina ba ku shawara yau duk a shiga ɗariƙa a gidan nan. Kun yadda za ku shiga? Suka ce eh, mun yadda. Ya ce to ɗariƙa biyu ce, akwai Tijjaniya ita nake, akwai Ƙadiriya a gidan man Nasiru ake yinta. Wace kuke so? Sai wasu suka ce Tijjaniya, wasu suka ce Ƙadiriya. Ya ce to masu san Tijjaniya ga ta na laƙana muku, masu san Ƙadiriya ce ku yi wanka in kai ku gun Shehu Muhammadu Nasiru Kabara. Har da matarsa a ciki da 'ya'yan cikinsa ya kawo su Kabara. Wata rana wani babban muƙaddami ya zo, almajirin malam ne a irin almajiransa na karkara, sai ya zo, sai magana ta kawo kan ɗariƙa, ya ce shi bai da ɗariƙa. Malam ya ce to ɗariƙa biyu ce, tunda bai ayyana ba, bai ayyana wa malam ba zan cin Ƙadiriya ce, ina son in yi ɗariƙa, ce to biyu ce, akwai Ƙadiriya wadda muke, akwai Tijjaniya da abokanmu suke. Wacce kake so? Ce Tijjaniya. Ce ku maza ku raka shi gun Malam Atiku san kai bashi. Da shi da muridansa duka har yau Tijjaniya suke. Kuma malam shi almajirin malam ne, kuma shi aika shi sanka aka ba shi Tijjaniya. Irin wannan ita ce ɗariƙar da muke son mu gan mu a kanta. Muna fatan kuma Allah ya raya zukatanmu da tsoron Allah. Duk abin da za mu yi zama dan Allah za mu yi shi. Abin duk da ba dan Allah za mu yi ba, Allah ya kai ya wahal da mu kan yi. Ya ba mu ikon gyara zuciyarmu da tsakaninmu da mahalicci, da tsoron Allah, da ƙaunar manzon Allah, da kwaikwayo riƙo da sunna gwargwadon iko, da ƙaunar waliyan Allah baki ɗaya, da bin su sau da ƙafa, da kwaikwaita aikinsu, da yin runto gurin cin musu, ba runto gun alfahari da su ba. Allah ka sanya mu masu gaddama da runto gun cimma waliyai, ba masu runto gun alfahari da waliyai ba. Allah ji kan Malam Abbasu Mu'addibu Sibyan, Malam Abbasu Magashi, ya ce da ruwa ya ratsa ka, wata magana ce ta hikima yi, ya ce da ka ratsa ruwa, gwamma ruwa ya ratsa ka. Malam ya ce, Malam Abbasu, me kenan wannan? Da ka ratsa ruwa gwamma ruwa ya ratsa ka. Ya ce mun taho ne da azumi a bakinmu, gashi kuma mun biyo ta Ta mun wuce ta abin nan wajen salanta ne a hanyar darar zikiri. Gulbi ne da suka shiga suka yi ta wanka saboda zafi ga kishirwa. Bayan sun fito sun kama hanya sai suka gwammace ba su shiga ruwan ba. Kishirwar sai ta daɗu. Ashe an shiga ruwa gumi ake, ruwan jikinsu kuma ya ragu, sai kishirwar sai baki ya daɗe, suna ta tanɗar baki fari fari ce a'a, ya ce shi ruwa ashe da ka ratsa shi gwamma a ce a gurguje saboda lokaci zan to na'am to masha Allah to ya zo to abin da nake cewa shi wurdi ba ma sharaɗi ba sai mutum ya ƙetaro. Abinda ake so shi talƙini, wato idan dai kana jin mai faɗar ko a waya ne, sharaɗinsa ya rufe ido ƙarfi, haka ma'aiki ya ce. In ya rufe idon ka rufe idonsa ka rufe naka ya baka ka karɓa, ya faɗa ka ji ka faɗa ya ji, shikenan an buɗe ƙofar. Wala in ka ruga da gudu ba mai tadda kai. Kawai rigimar shine ka tsaya kai ta alfahari. Ni na sha faɗa, kun sani kullum. Wannan mazhabar ta ƙarshe da malai ta ba kai ni kanta nake. Faɗariƙa ba cika baki, ni ba ƙadire ne. Shehu na shine mai karama kaza mai karama, ni ba Tijjani, Shehu Tijjani shine kaza shine kaza. Wannan ba shine ɗariƙa ba. A'a, ya Shehu Tijjani yake da me ya zama Shehu, da yana Tijjani, da ya zama Shehu Tijjani. Ai ba Shehu Tijjani aka haife shi ba, Tijjani aka haife shi. Ya ya zama Shehu Tijjani? Kai irin abin da abun Najibi yayi, ya ɗauki tsabga yana fyaɗa wa ƙafarsa ta yi tundirmi cikin dare saboda ƙiyamun laili, ya ce so kike in koma zaune. Allah ya ce fatahajjat kanu qalilan min al-layli ma ya jawo ne, ce wallahi ba za mu bar su su kadai a fagen ba, tafi mu je ɗau ɗau dinga shimfiɗa wa ƙafarsa duruna. To a nan ake alfahari, me shehi na yayi ya zama wani, ba ka ta tinkawo Shehu na wani Shehu na amsa Dakta walakin zama. Ya zama ku ji duk sanda na yi magana ko wace ɗariƙa nakan ci, wallahi duk abin da aka gini ɗariƙu a kai daga annabi ne, amma nakan ce wanda ya tabbata nakan faɗa. Abin da yasa nake faɗar wannan domin kar mu dinga ɗora shi wannan mu abin da ba su ɗora mana ba. Babban yaƙin da yake gaban mu yana lahida za mu tsaya mu kwatanta. Yanzu ɗauko Jawahirul Ma'ani, buɗo babin mujahada Shehu Tijjani ka ga yaya irin yadda ya zage dantsan yadda zai gamu da Allah lafiya. Nan ya kamata ka sa ido, ba natijar da ya samu bayan ya gama gomurzu ya ɗanɗani musibar da wata mala'ika ma ba zai iya ɗanɗana ta ba. Kai kuma ka tafi kana kallon wannan abin kana ta alfahari, ba ruwan Allah da alfaharin da kake, wuta zai kai ka. Ai shi ba alfahari ya tsaye ta yi ba, mujahadar zaka kalla da yi, sai ka tafi kana kallon makamansa haka kawai na bacci yadda kake bacci ya zama haka. Me laifi a wannan gyaran? Rashin yinsa shine laifi. A ji da kyau. Shi talqini jama'a ba sai an shigo ba, za a ce ku ce a shigo a shigo, ba sai mutum in dai Malam Abdulkadir yake ga akwai mutanen gashi wanda suka zo suka ce sun zo su karɓi wurdi, su ma ce wannan alkhairi ne, Allah ne ya nufi su rabauta. To amma in suna nan din suna ji na ba sai dole sun shigo nan ba. Zan faɗa hailala kafa uku suna ji. Wannan kuma hailala zan muku bayanin wata ranar waya rana in muku bayanin ta. Da yawa ana cewa ina isnadinta, ina isnadinta, za ku ji ba na kawo mata isnadi. Saɓanin hadisin Shaddadu ɗan Ausu daga ɗansa ya ala. Ita wannan duk da ba kwa na kawo mata isnadi, isnadinta wallahi ya fi na malaman hadisin ƙarfi. Ita wannan dulla ne ala ƙarfi ɗurki. Duk da na ga wani daga cikin malamanmu ya ce Ɗabarani da Bazzaru sun ruwaito, to ina jin tuntuɓan alƙalami yayi. Isnadi ne na sufayi. To sai dai kuma wannan isnadin ya fi na malaman hadisin, domin su waɗannan da suke cikin wannan isnadin suna da ƙadami rasihi a ilimin hadisi, sannan suna da abin da wasu daga malaman hadisin da yawa ba su da shi. Zan muku wannan karatun wani ranar Musamman tun da yanzu ana ta karɓa, to mutane zama ala bayyinatin min amri dinihim. Zan fito muku da asanidu da salasilu na wannan hadisin. Ka san su, Malam Abdulkadir, kun ka karɓi dariƙa gun malam, amma wataƙila ba a ba ku asanidun wannan wuridin dullani ala qarbi duri. To zan fito muku da su. Wannan za su karɓi wuridin nan da na nan kusa da na nisa, za su rintsa ido kamar da Annabi ya ce da Sayyidi Ali, ka rintsa ido ka ji ni sau uku, ina faɗa ka faɗa ina jin ka sau uku. Ya ce to haka ake buɗe ƙofar shi kenan. Kuma gwargwadon himmarka gwargwadon rabautarka. Ba tsawaita muku nake ba, amma na muku tarihin mutumin da ya zo ya musulunta a Kabara, Malam Muhammadu Lafiyar Bari Bari, da ya gaskata a tafiyar da ƙarshe bayan an kai shi an rufe aka gane babban waliyin Allah aka rufe. Carbin sama ƙarshen nan na irin roban nan ne fari mai wuta, amma nan wajen ƙwaya bakwai ko takwas kai sa ya goma ma da ice ya ƙarasa su, bai da cikakken carbi guda ɗaya. Amma ɗakin halwa aka ɗauko gawar bawan Allah nan, sai da ya shekara ta fi 20 a mai gigin ya ruwa ya tono shi lafiya lau, kuma musulunta yi. Aka musulunci shi ba ɗan wani ba ne, ba baban wani ba ne, lam yalid wa lam yulad. Kawai na wanda ya fi ka himma da ikhlasi ne. Wa